To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Kadarorin 'yan fansho a Najeriya sun ƙaru zuwa Naira biliyan 345, wanda hakan ke nuna cewa kuɗaɗen adashin gata na kadarorin 'yan fansho a ƙarshen watan Agustan 2024 sun kai Naira tiriliyan 21.14, saɓanin Naira tiriliyan 20.79 da aka samu a watan Yulin 2024, wanda hakan ya nuna cewa sun ƙaru da Naira biliyan 345.65. Bisa bayanan da aka fitar na baya-bayan nan daga Hukumar Kula da Fansho ta ƙasa sun nuna cewa yawan ma'aikatan da suka yi ritaya sannan suka zuba kuɗaɗensu na yin ritaya a cikin asusun ajiya na masu ritaya sun ƙaru zuwa 10,457,073 a ƙarshen watan Agustan 2024 daga 10,419,520 da aka samu a watan Yuni. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaron farin kaya daga ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro sun farwa gidan wata 'yar jarida sun yi awon gaba da ita. Ana zargin 'yar jaridar, wacce ke aiki da kafar Order Paper, ta shiga komar jami'an ne bayan wallafa wani labari mai alaƙa da cewa jami'an tsaro sun farwa majalisar tarayya a wani yunƙuri na hana tsige shugaban majalisar dattawa da aka wallafa bisa kuskure. Sai dai kuma gidan wannan jarida sun bayyana cewa tuni suka nemi yafiyar al'umma a kan wannan labari, inda suka roƙi al'umma da su yi watsi da wannan batu, an buga shi ne bisa kuskure, kamar yadda wata sanarwa da aka fitar ta bayyana a baya-bayan nan. To a nan kuma, biyo bayan kai kawo da aka yi tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago game da ƙarin mafi ƙarancin albashi a Najeriya, an yi ta kai ruwa rana, amma daga ƙarshe aka cije a kan Naira 73,000 a matsayin shi ne mafi ƙarancin albashi. Hakan ne ya sa gwamnonin jihohi 36 a ƙasar nan suka fara kafa kwamiti domin biyan mafi ƙarancin albashi. Gwamnoni da suka amince za su fara biyan mafi ƙarancin albashi. Gwamnan Lagos a nasa ɓangaren ya amince da biyan Naira 85,000, sai kuma gwamnan jihar Rivers inda shi ma ya rattaba hannu kan fara biyan Naira 85,000, sai kuma gwamnan Ogun wanda shi ma ya amince zai biya Naira 77,000, da gwamnan Gombe ita kuma ta rattaba hannu kan cewa za ta biya Naira 71,451, sai jihar Ondo ita ma za ta fara biyan Naira 73,000, sai Kogi za ta fara biyan Naira 72,000, sai kuma jihar Adamawa ita ma za ta fara biyan Naira 70,000, sai jihar Anambra ita ma ta amince za ta fara biyan Naira 70,000, sai jihar Ebonyi ita ma za ta fara biyan Naira 70,000, sai gwamnatin Borno da ta amince za ta fara biya, amma zuwa yanzu ba ta bayyana nawa za ta biya ba. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabir Basiru Fulatan. An jima kaɗan muna tafi da cikakkun su, amma kafin nan za ku iya kasancewa da mu a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram, hama da Telegram, ko kuma a shafinmu na YouTube Inda Ranka TV.